Amurka ta gargaɗi 'yan ƙasar kan yiwuwar barazanar ta'addanci a Najeriya. Ofishin jakadancin Amurka ya sanar da 'yan ƙasar Amurka da ke zaune cewa akwai yiwuwar barazanar hare-haren ta'addanci da za su iya shafar cibiyoyin Amurka da makarantu masu alaƙa da ƙasar. Jaridar Punch ta rawaito cewar wannan ne cikin wata sanarwar tsaro da ofishin jakadancin ya fitar a shafinsa na yanar gizo. Ya buƙaci 'yan Amurka su ƙara yin taka tsantsan, musamman idan suna tafiya zuwa ofishin jakadancin Amurka. Sanarwar ta kuma buƙaci su kasance masu lura yayin zuwa ofishin jakadancin Amurka da ke Abuja da kuma ofishin jakadancin ƙasar da ke Legas. An kuma shawarci 'yan ƙasar Amurka da su riƙa sauya lokutan tafiya da hanyoyin da suke bi, tare da gujewa cunkoso jama'a da zanga-zanga. Haka kuma ya buƙace su su kasance masu lura da muhallinsu, su rage fitowa a bainar jama'a ba tare da buƙata ba, tare da tabbatar da cewa wayansu na salula suna da caji domin amfani da su wani gaggawan idan ya taso. Sai dai jakadancin bai bayyana inda barazanar ta fito ba. Wannan gargaɗi na zuwa ne a daidai lokacin da ake fama da tashin hankali a wasu sassan duniya, musamman bayan rikicin da ya barke tsakanin United States da Israel da kuma Iran. Haka kuma lamarin na zuwa ne bayan wasu zanga-zanga da aka gudanar a Lagos da wasu jihohin arewacin Najeriya, inda mambobin Islamic Movement na Najeriya suka yi tir da kisan jagoran Iran, Ayatollah Ali Khamenei. Africa Trust, Ahmad Halluru Kade.